Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da shekara ta 2022 a miladiya. Wannan masallaci mai tarin albarka Sultan Bello da muke haɗuwa mu faɗakar da junanmu abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin nan mai tarin daraja na Fathul Majid, wanda sharhi ne na Kitabut Tauhid na Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahab. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, abinda za mu faɗa daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin ladan, wanda zai kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yafi mana. A karatunmu na wancan satin mun karkare babi ba alkiyama. So kuma neman mafita a wajen Allah, kiyama a wajen Allah, ba a samun hakan sai wajen komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a gobe alkiyamar. Muna shafi na 211, sabon babi da za mu tashi. To sai ya zama cewa idan ya zama cewa kai dai damuwarka a gobe alkiyama ka samu tsira ka shiga gidan aljanna, to ba ka da buƙatar ya zama cewa ka je ka riƙi wani, domin alaƙar wani ya cece ka a gobe alkiyama duka tana hannun Allah, wanda shine za mu karanta yau, babi na shafa'a 211, babi na ashafa'a. To don haka duk wani wanda za ka riƙe sakamakon wai kana ganin yana da kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, babu kamar mala'ika. Shi ya saka aka kawo mana wannan dogon hadisi har kusan guda biyu waɗanda suke nuna mana yadda yayin da Allah subhanahu wata'ala zai ba da wani saƙo, to gabaki ɗaya mala'iku shiga tetayinsu suke, su risina, su yi sujjada gabaki ɗaya, ba sa ma sanin me aka isar na saƙo, tsabar firgici da razana da suke tsintar kansu, har sai saƙon ya gama isa, sannan mala'ika Jibril ya taso a bashi wannan saƙon. Duk inda ya zo wucewa ake tambaye shi, ma za qala rabbukum? Qalu haq. Idan saƙon su ne, a ba su na wanda za su yi aiki da shi su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Ta yadda muka ji har cewa shaidanu suna ƙoƙarin su saci waɗannan maganganun, musamman kafin turowar Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, su kawo wa bokaye, bokayen nan su cakuɗa ta da ƙarya ta kai 100, ta yadda za su ci gaba da yaudaran mutane. To bokayen suna nan kala-kala, wani bokan ma malam ake ce mai. To kada mutum ya zama cewa ya ruɗu da irin wannan, wani ya ce gobe alƙiyama zai baka mafita. Babu wata mafita sai wajen bin Allah subhanahu wata'ala ƙarƙashin karantarwar Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Babin da za mu tashi yau shine magana ceto. In ceto kake nema, to ga malam ya fito maka shi baro-baro yadda za ka ga abubuwan da ya kamata ka yi ka samu ceto a wajen Allah subhanahu wata'ala a gobe alkiyama. Malam ya ce babu shafa'a, babi na ashafa'a. Shafa'a ana nufin ceto. Kuma wannan babi, kamar yadda malam ya soma fashin baki cewa bayanu ma athbatahu alqur'anu minha wa ma nafahu. Wannan babin zai mana bayanin abubuwan da nau'in ceton da Allah da Alkur'ani ya tabbatar da kuma nau'in da Alkur'ani ya kore, wa haqiqatu ma dalla alqur'anu ala ithbati, da kuma haƙiƙanin abin da nau'i na ceton wanda Alkur'ani ya yi nuni da shi. Wa qaulullahi azza wa jal, malam ya kawo faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Malam a wannan gaba ya ce al'inzar, ma'ana yin gargaɗi, ana nufin huwa al'ilamu bi asbabil makhafati wa tahdhir minha, shine a sanar da kai wani abin da ya kamata ka ji tsoron shi ka kuma kiyaye shi, domin Idan baka kiyaye shi ba, baka ji tsoron shi ba, zai kai ka ga hallaka. Sannan qauluhu wa anzir bihi, Abdullahi bin Abbas yake cewa bihi abin da ake nufi ka gargaɗi mutane da Alƙur'ani, ma'ana saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ya isar da shi zuwa ga mutane, domin shi dama ɗan saƙo ne. Alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, kuma zaka gargaɗi waɗanda suke jin tsoron an yuhsharu ila rabbihim, ya zama cewa an tashe su zuwa ga ubangijinsu, su ne wahumul mu'minun, su ne muminai. Saboda mumini shine yake da yaƙinin cewa a gobe alkiyama zai haɗu da ubangijin shi, kuma ya mai hisabi, kuma ya sakanka mai da wannan hisabin da ya mai. Amma wanda bai yi imani ba, ko wanda gashi nan subhanallahi, wasu yanzu ayyukansu wallahi suna nuna maka ƙarara cewa kamar babu gobe alkiyama. Da hakikanin ya yadda cewa gobe akwai alkiyama kuma akwai hisabi, to wani abun wallahi ba zai aikata ba. So amma a fili ba zai fito ya faɗa maka ba, sakamakon yana cikin society da environment na musulmai da muminai. So amma aikin shi ya kusan yana ƙaryata aikin shi, yana ƙaryata abin da yake faɗa. Shi ya saka wannan gargaɗi ɗin ba wanda zai amfanar sai waɗanda suka yi imani. Fudail bin Iyad rahimahullahu ta'ala yake cewa laysa kullu khalqihi atibun, ma'ana yayin da Allah subhanahu wata'ala zai turo da gargaɗi ko a ja kunne da makamantansu, to ba duka ne suke amfana ba, kuma ko ba kowa ake jawo kunnen ba. Wa innama atabal lazina yaqilun, ana gargaɗi ne, ana yin wa'azi ne, ana faɗakarwa ne, ana tsoratarwa ne ga waɗanda suke da hankali. Domin mai hankali shine wanda ya san cewa Allah ya turo shi nan gidan duniya ne ba don komai ba sai dan ya bautata mai, kuma ya san cewa in ya bautata mai ɗin nan zai mai bauta ne irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar, domin ya zama cewa gobe alkiyama ya rabota. Wannan shine cikakken mai hankali. Faqala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa an bil ladina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai gargaɗi da Alkur'ani ga waɗanda suke jin tsoro a ranar da za a tayar da su zuwa ga ubangijinsu. Wa huwal mu'minun, su ne muminai, wa ashabul qulubul wa'iya, waɗanda suke da zukata masu tunani, masu faɗakuwa dangane da abin da ake faɗakar da su. Idan mun duba sharhin ƙasar nan, malam ya kawo ƙarin haske akan ita kalma ash-shafa'a, ceto, me ake nufi da ita? Yake cewa shafa'atu nau'an, ita magana ceto ya kasu kashi biyu. Shafa'atun manfiyatun fil Qur'an, akwai ceto wanda an kore shi a cikin Alqur'ani. Wa hiya shafa'atu lil kafiri wal mushrik, shine ceton da mushriki da kafiri yake sa rai da shi. To wannan babu wannan maganar a gobe alkiyama, da kafiri da mushriki ba sa cikin wannan lissafin, domin magana ceto ana magana ne za a ceci musulmai muminai waɗanda suke masu zunubi. Mutum ya koma ga ubangijin shi, bai samu damar ya yi istighfari ko ya nemi yafiyar zunuban shi ba, har ya zama cewa mutuwa ta riske shi. To a can kuma gobe alkiyama, Allah ya kiyaye, abin da ba a so ya faru, ya zama cewa munanan ayyukan shi sun rinjayi kyawawan ayyukan shi. So a irin wannan akwai gabar da ake yin irin wannan ceto din. To idan mutum ya zama cewa ba musulmi bane, ba musulmi bane, bai shiga musulunci ba, balle magana ceto ya hada da shi, domin ceto na karan farko shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi bai imani da annabin ba ma, balle ya zama cewa ya shigo cikin list din waɗanda za a ba su wannan ceto din. Kamar a jami'a ne, idan an manna result, to kai ba ɗalibi bane, baka registration a jami'a ba, kaga ba magana ka sa ma rai za ka samu ko da carry over ne, ko carry over ba za ka sa da rai a cikin wannan jami'a ba, domin asalan babu baka kai a cikin list din. Wannan kenan. Qala ta'ala, Allah subhanahu ta'ala yake faɗi dangane da wannan gaba na ceto wanda ake kore shi, ba kuma ga kowa ba, ga wanda yake mushriki ko kuma kafiri. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Farkon aya, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun, ko kafin ya ku waɗanda kuka yi imani. Kun ga nan sai aka kira masu imani, domin mai imani shi yake amsa kiran ubangijin shi yayi aiki da shi. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya azurta muku. Kuma ko a juma'an nan maliman yayi magana cewa za ka ciyar ne Mimma ja'alakum mustakhlifina fi, abin da aka sanya ku kalifofi a kai. Idan baka ciyar ba, sai Allah subhanahu ta'ala ya janye. Dama wakilci aka baka, in baka bayar ba sai a janye. To shi Allah subhanahu ta'ala yake ƙara tini ga muminai cewa wa anfi ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum, daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya azurta ka. Wannan ya bashi miliyan 100, wannan ya bashi miliyan 1, wannan naira 100 ma aka bashi, wani 1,000 aka bashi. Kowa zai bayar ne gwargwadon iyawa shi. Kuma Allah subhanahu wataala, kamar yadda malamai suke magana, yana ba yadda lada ne da nisba, percentage. Wannan kuɗin shi miliyan 100 ne, sai ya cira 10%. Wannan naira 1,000 ne, sai ya cire 10%. To kowa iya abin da zai iya kenan. Allah subhanahu wataala zai iya daidaita su a wajen lada gwargwadon niyyar mutum. Wancan ita ce tafi muhimmanci, domin yayin da zaka ciyar ya zama niyyarka kyakkyawa ce, to a nan ne zaka samu lada ninkin baninki, daga 700 ɗin ma har fiye. To kuma ana kira ne mutum ya yi wannan aikin min qabli an ya'tiya yawmun, kafin wani yini ya zo shi. Wannan yinin la bai'un fihi, ba maganar kasuwanci, domin a nan gidan duniya ne ake yin kasuwanci ka ci riba, kuma ana yin kasuwanci irin na lahira a nan gidan duniya, da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Waye zai ba wa Allah subhanahu wa ta'ala rance a gobe alkiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi biyan shi, fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai ya ninka mai ninkin baninki. To irin kasuwancin lahira kenan. Kuma shi kasuwancin na lahira shi ma ana yin shi ne a nan. To a wancan ranar babu irin kasuwanci na nan duniya, babu irin na can lahira din. Wala khulla, ba magana sanayya da soyayya da abokantaka, babu gobe alkiyama. Domin gobe alkiyama yau mai firul mar'u min akhihi, yini ne wanda ranar da ya firul mar'u min akhihi, dan uwa mutum yake gudun dan uwan shi, wa ummihi wa abihi, da mahaifiyar shi da mahaifin shi, wa sahibatihi wa banihi, da matar shi da yayin shi gabaki ɗaya. So kun ga ranar babu wannan abubuwan, duk a nan ne za ka yi mu'amala da su, ya zama cewa ka ribaci wannan mu'amalar da kai, sai ya zama cewa ka dace. Wala shafa'a, to ga gaba mu kenan, a gobe alkiyama kuma babu wani ceto, babu wani ceto ga waɗanda bai zama mutum bai zama musulmi ba, sakamakon rashin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, su waɗanda ba su yi imani ba, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin fala tanfa'u fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ma'ana ceton masu ceto ba zai amfanar da su ba, a cikin suratul al-muddathir ko kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina ko ma salakakum fi saqar, me yasa kuka shiga wuta ya ku mujrimai? Qalu lam naku minal musallin, ba ku kasance muna cikin masu sallah ba. Kuma ita sallah dama ita ce bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Bambanci take tsakanin musulmai da wanda ba musulmi ba sallah, duk wanda ya batta ya kafirta. To qalu lam nakum minal musalli wa lam nakun nut'imul miskin, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. An yi a kira ka kira mutane ka ki ka, an yi ka ciyar ka ki ka ciyar. Wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmi din. Ana suka addini, ana kawo mai tasgaro, duk da mu ake haɗuwa a soki addini. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin, kuma mun kasance muna ƙaryata ma gobe alkiyama din. Kun ga ƙarshen kafirci kenan. Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta zo. Domin ita mutuwa idan mutum ya ga mala'ika mutuwa baro baro, to a nan zai gane abin da ake gaya mai gaskiya ne. Har Fir'auna ma ko hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Al'ana wa qad kafarta, bayan mutum ya riga ya kafirta kuma a nan imanin ba zai riga ya amfanar da shi ba, domin imani yana amfanar da kai ne kafin ka ga manya-manyan alamomin sa'a, kamar ka ga rana ta fito daga mafitarta, ta fito daga yamma, ta nan take faɗuwa, kaga ta fito ta wajen. Wannan ko mutum ya nemi yafiya ba zai amfanar da shi ba, ko kuma ka zo gargara ga ka ga mala'ikan mutuwa, duk wannan ba zai amfanar da mutum ba. To don haka wannan Allah ke cewa wa kunna nukadhibu yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu shafi. Duk wani bonus, duk wani rangwame, duk wani daga kafa da za a yi, duk wani waye ba zai hada da su ba, saboda ba su kasance musulmai ba. Wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara cewa wattaqu yawman Ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron wani ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ranar da wata rai ba ta amfanarwa zuwa ga wani rai, wala yuqbalu minha shafa'atun, kuma ba za a karɓi wani ceto daga wajensu ba, mana ba wanda zai zo ya cece mutum. Wala yu'khadhu minha adlun, mutum ba wata dukiya da zai je ya ba da wata fansa ya fanshi kanshi a wannan yinin. Wala hum yunsaru, kuma wanda zai kawo musu agajin gaggawa ya zama cewa an tseratar da su a wannan yini din. Wani hadhihi ayat, da kwatankwacin waɗannan ayoyin da yawa, ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum, sun kasance mushrikai suna bautawa wani Allah ma la yadurruhum, abin da ba zai iya cutar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba ma zai iya amfanar da su ba. Wa yaquluna, dalilin su shine ha'ula'i shufa'auna inda Allah, waɗannan su ne wanda za su cece mu a wajen Allah. Kenan kun ga ya fito baro-baro cewa masu haɗa bauta Allah da wani damuwarsu gobe alkiyama a cece su. To su yi haƙuri mana su gane cewa Allah shine mai ceto, shine mai ba da ceto, shine mai sa wani ya ceci wani, kamar yadda za mu gani. Wa yaquluna, suna faɗin cewa ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Wai shin za ku ba wa Allah subhanahu ta'ala labarin abin da bai sani ba ne a cikin sammai da kasai? Domin Allah subhanahu ta'ala shi ya san komai da komai, ba sai kun faɗa mai ba. Wannan abin da kuke faɗa kuma a bisa jahilci kuke faɗa, ƙarya ne. Waɗannan ɗin ba su ne za su zama cewa masu ceton ku ba. Wanda yanzu kai tsaye zaka ce zai cece ka shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sakamakon dalilai da suka tabbata cewa gobe ba iyakai ba al'ummar shi, har ga baki ɗaya halittu ma ga baki ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su, ta yadda za a yi shafa'atul uzma, babban ceto wanda ranar da Allah subhanahu ta'ala zai yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba, ya zama cewa ya ji ya lallashi Allah, ya zama Allah ya kula mutane, an yi musu hisabi a wannan ranar. Yukhbiru ta'ala, Allah subhanahu ta'ala yana ba mu labari a wannan ayar cewa anna man ittakhadha haula'i shufa'a'u inda Allah, waɗanda suka riki waɗannan abin ceto a wajen Allah, annahu la ya anna man ittakhadha haula'i shufa'a inda Allah, waɗanda ya riki waɗannan, ma'ana abin da yake bautawa, sawa'in mala'iku ne, sawa'in waliyai ne, sawa'un gumaka ne da makamantansu, yana ya riƙe su su zama abin ceto a wajen Allah, annahu la ya'lamu, bai san cewa annahum la yashfa'una lahu bidhalik, ba za su iya ceton shi da abin da yake so ba na ya tsira a wajen Allah. Wa ma la ya'lamuhu la wujuda lahu, dan haka abin da bai sani ba kuma babu shi. Fa nafa wuqu'u ash-shafa'a, sai Allah subhanahu ta'ala ya kore ma magana cewa akwai wani ceto wanda wani zai iya maka, cewa ba wanda zai iya yi maka. Wa akhbara annaha shirkun, bal Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa wanda yake sa rai da cewa wani ma zai cece shi, to yin hakan da yake shirka ne, haɗa Allah da wani kai tsaye nema a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a gobe alkiyama. Allah kuma shi ya san wa zai ce wani ya ceci wani. Bi qaulihi, ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, a ƙarshen ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa tsarki ya tabbata a gare shi dangane da abin da suke haɗa shi da wani, cewa wai wasu za su cece su, babu wannan magana din. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa wallazina takhazu min dunihi awliya, waɗanda suka riƙe abin bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda za su jibanci al'amuransu a gobe alƙiyama ko tun daga nan duniya ma, ma na abuduhum, in ka tambaye su me yasa kuke wannan aika aika, musamman Qurayshawan, Larabawan Qurayshawa, in ka tambaye su sai su ce ma na abuduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa, ba kuma yasa muke bauta musu ba sai dan su ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah, mu samu kusanci a wajen Allah gobe alƙiyama. Tunda ku na Allah ne, to kawai su mun kasance a fadar ku, sai kawai a ba mu direct entry. Shi yasa tun a zamanin Annabi Nuhu alaihi salam suka kasance suna faɗa wa junansu, wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan mutane guda biyar bayan Allah ne na ƙwarai, waɗanda suka kasance suna bauta Allah, suka jajirce. Shaidan da bayan rasuwarsu ya zo ya ta biyo musu, ya musu ƙofar rago akan cewa waɗannan bayan Allah ya kamata a ɗan yi mutum mutumin su, ta yadda duk an gansu za a ke tuno da irin bauta ta jajircewa da suke yi wajen bautawa Allah, sai kai ma ka ƙara samun karsashi. Kamar yadda koyaushe za a ce maka ka zo masallaci, za ka ga mutane na bauta Allah, kai ma sai ka samu ƙwarin gwiwa. To haka bayan lokaci ya ɗau lokaci kuma sai ya sake zuwa wasu waɗanda 'ya'yansu kenan da jikokin suka ce waɗannan fa da aka yi gumakan nasu za su yi amfanar da ku, Saboda mutanen kirki ne. Daga baya ya ce musu kuma suna ana ma bauta musu, ta haka ya samu ya hallakar da su. To sai suke ganin cewa to tunda waɗannan na kusa da Allah ne, masoya Allah ne, to ko in mun riƙe su ma za su yi mana iso. Sai suka kwatanta fadar Allah subhanahu wata'ala da fadar basaraki a nan gidan duniya. Idan kana ƙoƙarin isa zuwa ga fada ko ta shugaban ƙasa ko ta basarake ne, sai ka kama ko sakatare ko wani bafade wanda za ka sami sauƙin isa zuwa gare shi. Amma Allah subhanahu ta'ala ba haka yake ba. Mun sha karantawa cewa alaƙar Allah subhanahu ta'ala alaƙa ce ta kud da kud, babu ɗan saƙo a tsakani. Shi sa ko lokacin da sahabbai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ubangijin mu a nesa yake, mu kwala mai kira in za mu kira shi, ko a kusa yake ya zama cewa muna ganawa da shi, sai Allah ya amsa tambayar da kanshi, bai ce Annabi ya faɗa wa al'umma ba. Wai salunaka wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib, sai Allah ya amsa kai tsaye da kanshi, sai ya ce fa inni qarib, cewa ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ma'ana su bi Allah subhanahu wataala su imani, za su sami shiriya wacce ita suke nema, shiriya wacce za ta kai ka har zuwa ga aljannar Allah. Allah subhanahu wataala ka samu dace. To da haka sai su ce ba komai yasa muke bauta waɗannan ba sai dan su isar da mu zuwa ga Allah, su ƙara mana kusanci zuwa gare shi. Sai Allah yake cewa inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fihi yakhtalifun. Allah subhanahu ta'ala shi zai hukunci tsakanin su dangane da abin da suke saɓani. An turo musu mala'iku sun ce ba za su yi imani ba. An ce me yasa ba ku imani ba? Kun ce neman iso kuke yi. To idan ba ku bi umarnin annabawan nan ba da manzanni ɗin nan da waɗanda suka biyo bayan su, to a gobe alkiyama Allah subhanahu ta'ala shi zai yi hukunci a cikin abin da ake samun saɓani. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Amma mai ji ya sani cewa Allah subhanahu ta'ala baya shiryar da wanda ya kasance kadhibun, mai yawan ƙarya, ya faɗi abin da ba haka ba, sakamakon ba shi da hujja, ba shi da dalili, kaffar kuma mai yawan kafirci. A gaya mai ga aya ɗaya biyu kai imani, ya kafirce mata, to ya san wannan bai kama hanyar shiriya ba. Domin ita shiriya a fili take, ba ta da buƙatar a ta surkulle ana je ka dawo. Don haka fa'abdala shafa'ata man ittakhidha shafi'an. Don haka a kai tsaye a wannan ayar Allah subhanahu wataala ya kansilin din ceto na wanda aka riƙe shi a matsayin wanda zai yi ceto. Tun daga nan duniya ka riƙe wani ka ce shine zai cece ka gobe alkiyama, to Allah subhanahu ta'ala ya soke wannan a wannan ayar. Bizami annahu yuqaddimuhu ila Allah, da dalilin cewa wai in sun riƙe waɗanda za su cece a gobe alkiyama za su kusantar da su zuwa ga Allah, au a'zam, ko kuma afwan, yuqarribuhu ila Allah, zai isar da shi zuwa ga Allah, wa huwa yub'iduhu anhu, amma a haƙiƙa wallahi yana nesanta shi ne zuwa ga Allah. Yanzu shehu ne waɗanda suke cewa gobe alƙiyama za su baka direct entry, za a zo a yi ta'iba ana sawa, to na haƙiƙa yana nisantar da kai ga Allah ne, yana kusanto da kai. Abin da ya kamata ka jajirce ka kuke wajen bautar Allah ka da hidimtawa Allah subhanahu wataala, wanda da ƙarshe kanka kake yi wa, an juyar da kai, an diverting ɗinka, an dawo da kai hidimtawa wani. Yanzu kamar misali biɗa ne, duk sanda biɗa da ta zo sai ta tunkuɗe wani waje a wannan a wajen. Misali in zikiri ne na maganar wazifa, ba ranar Juma'a ake yin wazifa ba, to asana akwai wannan sa'a wanda magana mafi rinjaye ita ce wannan lokacin da duk abin da ka roƙa Allah subhanahu ta'ala zai amsa maka, shine bayan la'asar har zuwa magriba. To a wannan lokacin an je an baka wani zikiri na daban, wanda an ce asalin source ɗin wannan inda aka samu wannan zikirin na maganar Salatul Fati da makamantansu a bacci ne, a mafarki ne. So kun ga babu wannan maganar, an kawar da kai ga abin da yake yaƙini, an ɗaura ka abin akan wanda yake ba yaƙini ba. Wa huwa yub'iduhu anhu, a haƙiƙanin wannan hidimtawa ko neman ka hidimtawa wanda wai a gobe da kiyama zai baka ceto, to wallahi nisan ta kai ke da Allah, wa an rahmati, kuma ya nisan ta ka daga rahama Allah subhanahu wata'ala, wa maghfirati, da kuma gafarar shi. A matsayinka na bawan Allah, kai iya abin da zaka iya, kada baka wani zikiri wanda za a zo a ce maka idan ma baka saban Allah zai ci imaninka. A'a, ka tsaya a iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi. Kai ba annabi ba, kai ba mala'ika ba, ma'ana kai zaka saba Allah. Ko yaushe kai ta istighfari, Allah ya yafe maka kusakuranka, ya zama cewa kai dai baka yin shirka, domin ita shirka gaba ɗaya rusa ayyuka take. Amma saban Allah subhanahu wataala, mazhabi na Ahlus sunna, baya fitar da mutum daga addinin musulunci ko ya rusa maka aikinka, sai dai ya zama cewa ka nisance su kuma.
Kuma duk wanda ya gana yin manya-manyan laifuka ya san cewa wannan rauni ne na imani da kuma nisanci da ya zama cewa ya yi daga ubangijin shi. Sai kai ta ƙoƙari kana lizimtar mutanen kirki, mutanen Allah, wajen da ake ayyuka na alkhairi, sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya datar da kai ko yaushe a kanka a cikin mutanen alkhairi. Duk wata addu'a da za a yi, duk wani rahama da mala'iku za su zo su kewaye wanda suke haɗuwa a cikin ɗakin Allah suna karanta ayoyin Allah suna faɗakarwa, sai ga kai ma ka samu wannan falala ɗin, ba ka je kana neman wata falala ta daban ba. Li'annahu ja'ala lillahi sharikan, to ba kuma yasa Allah subhanahu ta'ala ya rusa wannan ceto din ba, sai dai domin ya sanya wa Allah subhanahu ta'ala abokin tarayya. Ta yaya? Yarghabu ilaihi, yana neman wani abu, mana shine ceto a wajen wani Allah. Wa yarjuhu, kuma yana fatan wata rahama a wajen wani. Wa yatawakkalu alai, kuma yana dogaro da shi. Domin da aka ji ce ba su sun riƙe shehu, soyayya shehu kawai ita ce, don haka su sun riƙe shi, duk inda zai kai su kawai ya je ya kai su, mana suna ganin sun sha. Wa yuhibbuhu kama yuhibbu Allah ta'ala, yana son shi kamar yadda yake son Allah, tunda wasu baro-baro ma sun fito sun ce shine Allah su ko shine abun bautar su, waɗanda suka wuce gona da iri a irin waɗannan. Au a'azam, ko kuma yafi, duka a cikin su an samu wanda suka fito suka ce yafi annabi, yafi Allah, ya shine Allah gabaki ɗaya. Allah ya tsare mu. Wannan farko na ceto kenan wanda Allah subhanahu ta'ala ya soke shi, ba zai faru ba har abada, shine ceto ga mushriki ko wanda yake kafiri. Ceto na biyu, annau thani ash-shafa'atu allati athbataha al-Qur'an, ceto wanda alqur'ani ya tabbatar da shi, wa hiya khalisatun li ahli al-ikhlas. Shi kuma wannan ceto tsawaran shi ne, tsantsa ne kadai ga waɗanda suke ahlul ikhlas, masu kadai ta Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wa qayyadaha ta'ala bi amrayn, kuma su masu kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ikhlasi ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata sharuɗa guda biyu. Su ne menene? Al'awwal, na farko, idnihi lishafi'i an yashfa'a, Allah ya ba da dama ga shi wanda zai yi ceton ya ceci wanda Allah yake so. In an baka dama ka yi ceton ma, ba wanda kai kake so ka ceta ba ne, wanda Allah yake so a ceta shi za a ceta. Kama qala ta'ala, kamar da Allah subhanahu ta'ala yake faɗin, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni, waye ya isa ya zama cewa yayi ceto a wajen Allah illa bi izni, face da izinin shi. Kenan ba wanda isa yi ceto sai Allah subhanahu ta'ala ya ba da izini. Kun ji sharaɗi na ɗaya. Wa iznihi ta'ala, kuma izinin Allah subhanahu ta'ala la yasduru illa idza rahima abdahu al-muwahhid al-muznib, baya faruwa sai idan ya ji kan bawan shi wanda ya kasance yana kadaita bautar shi a nan gidan duniya, almuznib, amma ya kasance yana saban Allah. Ma'ana saban Allah ba shi yake nuna cewa baka kadaita Allah ba. Raunantaka, kasancewar ka nan dan adam wanda dama a nature ka, a halittar ka an sanya ma kai saban Allah, shi yasa kace mutum ya sabi Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fa idza rahimahullahu ta'ala, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan bawan nan nashi, adina lishafi an yashfa lahu, sai ya ba da dama ga shi wanda zai yi ceton ya ceci wanda Allah subhanahu ta'ala yake so ya ceta daga cikin bayin shi masu kadaita bautar shi, wanda ba mushriki ba kuma ba kafiri ba. Sharaɗi na ɗaya kenan, ya zama cewa Allah ya ba da izini ga shi wanda zai yi ceto ɗin kuma ya ceci wanda yake so. Na biyu, ma'ana wanda Allah yake so. Al'amru thani, sharaɗi na biyu shine ridahu amman adina li shafi'in an yashfa'a lahu, ridahu an man adina li shafi'in an yashfa'a lahu, ma'ana Allah ya yarda da shi wanda za a ceta ɗin, shi dai bawa mai kaɗaita Allah ɗin, amma kuma yana da zunubai. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake faɗin, wala yashfa'una illa liman irtada, su waɗannan masu ceto a gobe alkiyama ɗin ba sa yin ceto illa liman irtada, sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da su. Fal idhnu bishafa'ati lahu ba'da ridha, dan haka a ba da izini a yi ceto a gobe alkiyama lahu ba'da ridha, ma'ana sai bayan yarda Allah subhanahu wata'ala, kama fi hadhihi aya, kama yadda ayar da muka karanta. Wa huwa subhanahu la yarda illa tauhid, kuma kowa ya sani cewa Allah subhanahu wata'ala baya yarda da mutane, baya yarda da maganar shirka ko kafirci illa bitauhid, illa tauhid, sai tauhidi a shi kadai. Wannan kenan. Sannan ci gaba da Karatu ma yake cewa qauluhu laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'. Ma'ana qala Zajjaj mawdu' laysa nusiba ala al-hal ka'annahu qala mutakhallina min kulli waliyin wa shafi' wal 'amil fi yakhafu. Ma'ana laysa lahum wa anzir bihi allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un. Ka gargaɗi ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alladhina yakhafuna, waɗanda suke jin tsoron Allah subhanahu wataala, an yuhsharu ila rabbihim, a tayar da su zuwa ga ubangijin su, laysa lahum min dunihi waliyun, ta yadda ba su da wani majibincin al'amari kuma bayan Allah subhanahu wataala, wala shafi'un, kuma babu wani wanda zai cece su, gabaki ɗaya hope ɗinsu yana ga Allah subhanahu wataala. Laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'un, ma'ana ba su sun yadda cewa babu wani mai jibinta al'amuran su, babu mai ceton su sai Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yattaqun, da ka musu gargaɗi ne saboda irin imanin da yake cikin zukatansu. La'allahum yattaqun, mai yiwa hakan zai sa gargaɗin da za a yi musu su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ai fa ya'maluna fi hadhihi dar, su yi aiki a gidan wannan duniya, amalan, aiki irin wanda yunjihim Allahu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala zai cece su a gobe alkiyama, min yunjihim Allahu bihi min azabi yawmil qiyama, wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai cece su a gobe alkiyama, domin sun bi gargaɗi, sun ji tsoron Allah subhanahu wataala. Kuma mun san cewa me ake nufi da tsoron Allah shine duk wani abu da zai zama cewa ya kai ka zuwa ga sabon Allah subhanahu wataala, ka sanya shamaki, ba kai ba tsallakawa zuwa ga dokokin Allah subhanahu wataala. Wa qawluhu ta'ala, da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki, qul lillahi shafa'atu jami'a. Kafin wannan ma'ana qul lillahi shafa'atu jami'a, dukkan wani ceto ga Allah subhanahu wata'ala yake. Wa qablaha, kuma kafin wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yake ce am ittakhazu min dunillahi shufa'a, shin sun riki wasu ne kuma bayan Allah subhanahu wata'ala su zama waɗanda za su cece su a gobe alkiyama? Kul awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Ba su san cewa la yamlikuna shay'an, waɗanda kuka dogara da su akan su ba ku ceto, la yamlikuna shay'an, babu abin da za su iya mallaka muku a gobe alkiyama, wala yaqilun, bal ma ba su san me kuke ba. Wanda ya je yana neman gunki ya cece shi a gobe alkiyama, ta me ya san abin da mutum yake yi? Ba yadda hakan za ta faru. Wa hadhihi ka qaulihi ta'ala, kuma ita wannan ayar kamar faɗin Allah madaukakin sarki ne, wa ya'buduna min dunillahi, suna bautar wani Allah subhanahu wata'ala, ma la yadurruhum, abin da ba zai iya amfanar da su ba, wala yanfa'uhum, kuma ba zai iya amfanar da su ba, wa yaquluna, kuma dalilin su shine suna faɗi, ha'ula'i shufa'auna inda Allahi, waɗannan su ne za su cece mu gobe alkiyama. A wajen wa? A wajen Allah. Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, shin za ku faɗa wa Allah subhanahu wataala abin da bai sani ba ne a cikin sammai da ƙasa? Subhanahu wa ta'ala amma yushriku, mana tsarki ya ƙara tabbata ga Allah subhanahu wataala dangane da shirka, haɗa bautar shi da wani da suke yi na cewa wai wani zai cece su a wajen Allah. Allah subhanahu ta'ala shi yake ceton bayin shi shi kadai a gobe alkiyama. Fa bayyana ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala yake bayanin cewa kafin wannan bayanin a ƙasa, fi qurratil uyun dallat al-ayatu ala anna shafa'atu lahu, wannan aya tana nuni cewa ceto fa na Allah ne shi kadai, li'annaha la taqa'u illa li ahli tauhid, domin ba ta faruwa sai ga ma'abota kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, bi iznihi, su ɗin ma sai Allah ya ba da izini subhanahu wa ta'ala, kama qala fil ayati sabiqa, kamar yadda ya faɗa, man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin cewa yudabbiru al-amr, Allah shi yake jujjuya al'amura, abin da ya ga dama shi yake faruwa a cikin sammai da ƙasai da ko ina ma. Ma min shafi'in illa min ba'd izni, babu wani mai ceto sai bayan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, mana sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da izinin yin hakan. Dhalikumullahu rabbukum, ku sani fa shine Allah subhanahu wa ta'ala mace mahaliccin ku, wanda shine yake da iko akan komai. Dan haka fa bayyana ta'ala, Allah ya ba mu bayani a cikin wannan ayoyi din, wa amsaliha, da kwatankwacin waɗannan ayoyi, anna wuqu'a shafa'a, cewa faruwar ceto a gobe alkiyama, ala hadhal wajhi muntafin wa mumtani, ma'ana mutum kwatsam daga nan duniya wai ka riƙi wani gobe alkiyama zai je ya cece ka, muntafin, ba zai taɓa yiwuwa ba, Wa mumtani'un, kuma hanannen abu ne, kuma korarren abu ne. Wa anna ittikhadhuhum shufa'a'u shirkun, kuma ka riƙi wai wani a nan gidan duniya zai zama maka abin ceto, to wannan yin hakan shirka ne. Ya tanazzahu Rabbu ta'ala anhu, Allah subhanahu ta'ala ya tsarkaka daga wannan sakarcin. Don haka aina Rabb ta'ala wa qad qala ta'ala, kuma hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa falaula nasarahum alladhina ittakhazu min dunillahi qurbanan aliha, ay falaula nasarahum alladhina ittakhazu min dunillahi qurbanan aliha, ai shin ina ma ya zama cewa sun riƙe ina falaula da a ce nasarahum alladhina ittakhazu min dunillahi qurbanan aliha, waɗanda suka riƙa kuma bayan Allah ya zama cewa za su cece su, ba za su iya ceton su ba. Waɗanda sun riƙe su kuma bayan Allah, ya taqarrabuna ilaha bil ibadati wadh, suna bauta musu, suna musu yanka tun a nan gidan duniya da fatan cewa wai a gobe alkiyama za su iya ceton su. Ba za su iya ceton su ba. Bal dallu anhum, bal a gobe alkiyama kowa ta kanshi yake yi. Ay dallat anhum alihatuhum allati fama najatuhum fama anqadhatuhum, mana waɗannan da suke nema a gobe alkiyama su cece su, to ba za ma su gansu ba. Kowa gobe alkiyama nafsi nafsi yake yi, ta kanshi yake yi. Wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun, wannan raya wanda suke akan cewa gobe alkiyama wasu za su cece su, wani zai zo da riga ya ibi wasu da yawa da makamantansu. Allah ke cewa zalika ifkum, wannan kiran ƙaryar su ne, abu ne kawai waɗanda suke rayawa, ma kanu yaftarun, suke kirkirar shi, amma ba wai wata aya suke da ita ko hadisi ko wani dalili mai ƙarfi wanda ya zama cewa sun dogara da shi ba. Fa bayyana ta'ala, Allah ya ƙara haska mana cikin waɗannan ayoyi, anna da'awahum, ikirarin da suke yi cewa annahum yashfa'una lahum bi ta'alluhihim, cewa za su cece su a gobe da kiyama sakamakon bauta musu da suke yi, ma'ana za su yi a ce su yanka, su yanka, za a yi kaza da makamantansu. Anna zalika minhum ifkun wa iftira'un, wannan kiran ƙarya ne da kuma ƙage waɗanda suka ƙago. Bal wasu ma waɗanda ake bauta da suna ana bauta musu kamar shehunai da makamantansu, wasu bayin Allah ne ma ba su san me ake ba, a zo ana ta yanka, kamar hubbarin Shehu Usman bin Fodi, wanda shi bai san sakarcin ma da ake ba gobe da kiyama, ba ruwan shi da su, su ma ba ruwan shi da shi, ko da ku sun yi kirarin cewa wannan abubuwan suna yi ne da sunan shi, ba abin da zai faru. Haka zalika masu bautar Annabi Isa, waɗanda ya zama cewa a gobe alkiyama za su nemi Allah subhanahu ta'ala, za su zo su ce bauta Annabi Isa suka yi akan zai cece su, sai ya zama cewa Annabi Isa ya zame kan shi kuma ya kafa shaida cewa Allah ka sani idan abin da ka tura ni ba shi na isar ba. To don haka wannan ba zai amfanar da su ba. Don haka ifkun ne waftira'un, kiran ƙarya ne da kuma ƙagota. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a, cewa dukkan maganar ceto ga Allah subhanahu wa ta'ala yake, ai huwa malikuha, shine mamallakin ceto din. Falaisa liman tutlabu minhu shay'un minha, duk wanda ake neman ceto a wajen shi to wallahi bai da ko bantalan misqala zarratin na wannan ceto din. Wa inna ma tutlabu mimman yamlikuha duna kulli man siwahu, ana neman ceto ne ga wanda yake ba da ceto, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ba wani Allah ba. Li'anna zalika ibadatu, domin neman ceton ma cewa wani ya cece ka hakan bauta ne. Ka nemi Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama, Allah ka cetar da mu, to yin hakan bauta ne. Wa ta'alihu la yasluhu illa lillah, da kuma bauta da kadaita Allah subhanahu wataala wanda la yasluhu illa lillahi, wanda baya taɓa yiwuwa, baya inganta sai zuwa ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Daga cikin malaman tafsiri Imam Baidawi yake cewa la'allahu raddun ala lima asa an yujibu bihi, wa huwa anna shafa'atu ashkhasun, anna shufa'a ashkhasun muqarrabun. Domin wannan ayoyin kamar suna kamar la'allahu raddun, raddi ne lima asahu an yujibu, da watakila su amsa idan aka tambaye su dangane da me ya kamata ya zama, waye ya kamata ya ba da ya yi ceto a gobe alkiyama. Huwa anna shufa'a, cewa waɗanda za su ba da ceto a gobe alkiyama, ashkhasun muqarrabun, mutane ne waɗanda suke kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana shi wanda za a ba wa ceton ya ceci wani, ai kaga kenan a jumlance ya zama shi ya ci nasara kenan, ya tsira, shine har zai zama cewa an ba shi damar ya tseratar da wani. So idan ya zama cewa wanda ka je ka makalkale mai, shi ma kanshi yana da matsaloli a wajen ubangijin shi, kenan da'ufa talibu wal matlub, da wanda kake dogara da shi da kai da ka dogara da shi din gabaki ɗaya za ku rushe. Allah ya tsare mu da neman ceto a wajen wanda baya ba da ceto. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, lahu mulku samawati wal ard, Allah subhanahu ta'ala shine mamallakin sammai da ƙasa. Wannan aya taqrirun li butlan ittikhadh ash-shufa'a min dunihi, tana tabbatar da bacin rashin ingancin riƙan wasu abun ba da ceto a gobe alkiyama kuma bayan Allah subhanahu wataala, li'annahu malikul mulk, domin Allah subhanahu wataala shine mamallakin dukkan wani abu a nan doron ƙasa. Fandaraja fi dhalika mulku shafa'a, idan shine mamallakin komai da komai, kenan ita ma shafa'a ai komai ce ko? To ita ma tana ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka fandaraja fi zalika mulku shafa'a, sai ita ma mallakin ceto din ya shigo ƙarƙashin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka. Fa idza kana huwa malikuwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa shine mamallakin kuwa, idan kuwa Allah ya zama shine mamallakin wannan shafa'a din, ceto, batala an tutlabu mimman la yamlikuha, so neman ta a wajen wanda bai mallake ta ba ya riga ya ɓaci, ba zai taɓa inganta ba. Don haka ya zo a littafi ƙasa nan sharhi, falaisa li ahadin fi mulkihi misqala dharratin dunihi. Don haka cikin mulkin Allah subhanahu wataala kuwa ba wanda ya isa ya mallaki wata zarra face sai Allah subhanahu wataala ya ga dama ya baka. Shi yasa duk abin da kaka mallaka mulkin Allah ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake magana cewa ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga cikin duki Allah subhanahu wataala wacce ya baku. Subhanahu wa bihamdi, wanda tsira da amincin Allah da godiya su ƙara tabbata ga Allah. Don haka falaisa li ahadin fi mulki misqala dharratin dunahu subhanahu wa ta'ala wa bihamdihi. Wal islamu, shi ko musulunci, huwa an tusallima qalbaka, shine ka miƙa zuciyarka ga baki ɗaya, wa jawarihuka, da dukkan gabanka, lillahi, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, bil ikhlasi, da kadaita Allah subhanahu wa ta'ala, tsantsagwariyar kadaita Allah, kama fil Musnad an Bahz bin Hakim an abi an jaddi, kamar da ya zo a Musnad na Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi a'la maratib al-hasan. Wannan isnadi yana daga cikin mafi kyawun isnadi na hadisi wanda yake mai kyawu. Annahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa kakan shi ya faɗa wa Annabi tsira da mace Allah su ƙara tabbata a gare shi, fa billati ba'athaka bil haqq. Saboda lokacin da aka yi ta hijira, daga cikin Larabawan ƙauye shugabanninsu suna zuwa da kansu, wasu kuma wakilai suke turowa. To shi ya zo da kanshi yake cewa fa billazi ba'athaka bil haqq, ka ce Allah ne ya turo ka, to shi Allah da ya turo ka da gaskiya ina haɗa ka da shi. Ka duba irin tambaya ta balaraban ƙauye, cewa shi yanzu in Annabi ya tabbatar cewa Allah ne ya turo shi, to shi Allah da ya turo ka da gaskiya din, alladhi ba'athaka bil haqq, ma ba'athaka bihi, to me ya turo ka da shi? In abin da ya turo ka da shi gaskiya ne, me ya turo ka da shi? Fa qala an qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al islam, Allah da ya turo ni da gaskiya ya turo ni da musulunci. Qala wa mal islam, to menene musuluncin? Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa mai da cewa an tusallima qalbaka, ka miƙa kai saranda zuwa ga Allah subhanahu ta'ala da zuciyarka, wa an tuwajjiha wajhaka ila Allah, ka miƙa al'amuranka ga baki ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa an tusalli salatal maktuba, ka yi sallah waɗanda suke farillai a kanka, wa an tu'addi zakatal mafruda, kuma ka ba da zakka wacce take ta farilla a kanka. To kun ga nan yana nuna maka cewa Allah subhanahu wa ta'ala dukkan abin da yake nan duniya nashi ne, kuma mutum zai zama cewa ya shiga ƙarƙashin ceton nan ne da ya zama cewa ya miƙa wuya ya sallama al'amuran shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ayatu fi bayan al-ikhlas kathira, ayoyi da suke bayani akan ikhlasi, ma'ana kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala, suna da yawa. Wa huwa an la yalfita al-qalba, an la yaltafita al-qalbu wala al-wajhu fi jami'il a'mal kulluha illa lillahi wahdahu. Kada zuciyar mutum ko kuma al'amuran shi baki ɗaya, fuskokin shi gabaki ɗaya, fi jami'il amal, zuwa duk wani aiki, Kulluha, ya zama cewa ka miƙa su, kada ka tura su ga baki ɗaya ga wani, illa lillahi wahda, sai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa fad'ullaha mukhlisina lahu din, ku bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai kuna masu tsarkake wannan bauta din ba tare da shirka ba. Fa amara ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni bil ikhlasi du'a'i, ka tsarkake roƙo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu shi kadai. Wa akhbara, kuma ya ƙara ba mu labari annahu ad-dinu alladhi tasihu ma'ahu al-a'mal wa tuqbal, shi wannan addini wanda za ka yi shi da kaɗai ta Allah shi kaɗai ne za a karɓa da yayin da ka zo da aiki wanda yake tattare da ikhlasi. Qala Shaykhul Islam, kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗin cewa al-ikhlasu, abin da yake nufi da kaɗai ta Allah, mahabbatullahi wa iradatu wajhihi, soyayyar Allah subhanahu wata'ala da kuma neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Insha Allahu a nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana.
Sati mai zuwa sai a yi random.
Na?
Sati mai zuwa sai a yi random.
Ok, sati mai za mu karatu? Ok.
Sai ko rufe.
طيب، صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai yan uwa daban-daban waɗanda suka turo da neman addu'o'i. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya karɓa musu addu'o'insu na alkhairi. Akwai mutane daban-daban suna da buƙatu na alkhairi, Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Akwai masu buƙata ta musamman, ɗaukar ɗawainiyar iyali, ɗaukar ɗawainiyar kansu, ɗaukar ɗawainiyar iyayensu, Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya yassare musu. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya biya musu buƙatunsu, ya ba su damar ɗaukar ɗawainiyar kansu da waɗanda suke ƙarƙashin su a cikin sauƙi. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da garin mu lafiya. Masallata wannan masallaci Allah ya ƙara sanya albarka a cikin mu. Jagorori na wannan masallaci Allah ya ƙara tabbatar da digadigansu akan ayyuka na alkhairi. Marasa lafiya cikin Allah subhanahu ta'ala ka ba su lafiya. Masu tafiya da jinya Allah subhanahu ta'ala ka yaye musu. Waɗanda suka rasu a cikin mu, iyayenmu, ƴan uwanmu, ƴaƴanmu, Allah subhanahu ta'ala ka ji kansu da rahama, ka kai haske kabarin su. In tamu ta zo Allah subhanahu ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.